Lokacin damuna ne, gari ya yi daɗi tare da sanyin ni'ima. Iska tana kaɗawa kaɗan-kaɗan a wani daji cikin wani kogon dutse. Wani ya fito ƙafarsa ɗaure da sasarin sarƙa a ƙafafuwansa da hannayen shi. Cike da rangaji yana tangaɗi kamar ya sha giya, a hankali yake iya tafiya, ƙafafunsa sun sha ɗauri har jini suke fitarwa. A hankali ya fito yana rintsa ido sakamakon rana da ta haske mishi idanuwan shi. Alamar ya daɗe bai ga hasken rana ba. Cikin shi ne ya ji ya yi ƙogi alamar yunwa, ya rasa ina zai je a cikin dajin. Jikin wata bishiya ya koma tare da kwanciya ya lumshe idanuwansa. Matuƙar kyau yana da shi, amma yana ta nishin yunwa kamar za ya mutu. Wata tsuntsuwa ce ta yi kuka, da sauri ya ware dara-daran idanuwan shi a kanta. Cikin zancen zuciyarsa ya ce, kwaɗayinta nake ji. Harshe ya zaro tare da lasar jajayen lips nashi. Yana so ya ci tsuntsuwa amma kash, ba halin hakan. Kwaɗayin tsuntsuwa ya sa ya fara ƙoƙarin ɓalle sasarin da ke hannun shi. A dole sai ya jamo tsuntsuwan nan ya shinye ta. Idonsa ya ji ya yi jajir saboda yanda ya dage, shi fa sai ya shi naman tsuntsuwa. Yana haka ya ji takun wani mutum a bayan shi. Da sauri ya juyo suka haɗa ido da wani babban baushe mai farautar namun daji. Baushen ya ce, samari, waye ya ɗaure ka haka? Daga ina kake? Kyakkyawan saurayin ne ya bi baushen da kallo, a zuciyar shi yana cewa, ko wannan su ne mutane 'yan Adam? To idan su ne mutane, ni menene kenan? Baushen ganin saurayin nan yana maganganun ci kaɗai sai ya ce, yaro, ya sunanka? Kyawawan haƙwaran shi ya buɗe jerarru ƙanana da su farare tas yana murmushi mai matuƙar kyau. Baushe ya ce, kai yaro, ko daga ƙasar Larabawa aka yi kidnapping ɗinka ne? Ko kai Balarabe ne wanda suke zuwa nan aiki aka sato ka? Da gani kai Balarabe ne sak, hasken fatarka komai har gashinka na Larabawa ne. Matashin ya rasa me zai wa baushen nan ya ce, ai kawai baki ya bi shi da kallo. Baushe ya washe baki ya ce, ai ganin ka kalar hoto da ke jin daɗi ne ga kalarka. Da gani naira ta zauna a gidan tsofaffinka. Hannu ya miƙa wa Baushe alamar ya kwance masa sasarin da ke ɗaure da shi. Ba musu Baushe ya sa ƙafafun shi, ya yi dabara ya sare sasarin har na ƙafafun shi. Murmushi matashin ya yi na jin daɗi ya ce, na gode, sunana Alex. Baushe ya ce, da ganin sarƙar nan da ke wuyanka an san kai ba musulmi ba ne. Ba komai, ka miƙe, wannan hanyar za ta kai ka har babban titin Kaduna. Matashin tafiya ya ci gaba da yi a hankali yana tangaɗin yunwa.
To uwa, da fatan kun ji daɗin karatun ɗan Fulani wanda ya dage a kan sai na bashi ya karanta muku. Ni kuma yanzu ya gaji yana neman fara, don haka na miƙa mai, ni kuma zan ci gaba da karanto muku wannan labari. Mun gode ɗan Fulani. A haka yana tafiya har ya fara hango motoci suna yawo a kan titi. Gashi ya ga wani ƙauye kusa da titin ya ce, wato wannan su ne mutane. Cikin ƙauyen ya shiga ana ta kallon shi, musamman bayan jikinsa masu ɗaukan hankali.
Farar shadda ce ɗinki na 'yan gayu cif-cif a jikin shi da wata sarƙa ta kuros tafkekiya a wuyan shi. Wannan ya nuna shi Kirista ne ba Musulmi ba. A jikin wata bishiya ya zauna yana faman kallon duk abin da mutane suke yi, yana murmushi a hankali ya furta, "Dama haka mutane suke abubuwansu, gaskiya ni ma sai na koma mutum kamar su." Ruwa ya gani a rijiya ana ja, har wajen ya taka, ya je wani dattijo ne ya zuba a ƙaramin kwano ya miƙa mishi ya sha ya ƙoshi. Tun daga wannan rana Alex yake zuwa cikin ƙauyen, kullum sai ya sha kallon yadda mutane suke abubuwan su, sai ya koma dajin da ya fito cikin kokon dutsensa ya yi ta gwadawa, yana koyon yadda mutane suke yin komai, har sallah yake gwadawa, amma ba sai bai san me ake cewa ba. Abinci kuwa sai dai ya kama tsuntsuwa ya gasa abin a dajin ya ci, idan kuma bai kama tsuntsuwa ba sai ya shiga ƙauyen ya tambaya a wani gidan a bashi ya ci ya ƙara gaba. Hakan ya ci abinci ya yi ta amai, ya rasa me yasa idan ba nama ya ci ba to amai yake yi har da zazzaɓi. A haka har mutane suka fara ganowa Alex ba ƙalau yake ba, amma ba wanda ya kula shi. Yau ma kamar kullum gani ya yi ana ta cin abinci da cokali a majalisa. Ya ga wasu kuma da sassafe suna motsa jiki, wato exercise, sai koma ya yi daji ya dinga gwadawa, sai da ya iya har cin abinci da cokali. Haka ya dinga gwadawa da tsinke, har wanka sai da ya koya. Wasa-wasa sai ga Alex ya kwashe wata 5 yana koyan abubuwan da mutane suke, shi ma ya iya sosai. Ya ji kullum ana zancen kuɗi amma ya rasa menene kuɗi, nan dai yake kawowa a ransa. Kowa ya ji in yana magana zai ambaci kuɗi, sai na samu kuɗi. Ya gaji da jin maganar kuɗi ya kasa ganewa har ya yanke hukuncin tambayar menene kuɗi. To uwa, bari na haɗa ko da ɗan Fulani inda zai yi muku sallama, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kaya. Ɗan Fulani, gare ka.
To uwa, a nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ni ne naku kamar kullum ɗan Fulani tare da Abba Effects wanda na koya wa aiki nake she muku bisalam, mu kwana lafiya.
Daɗi. Amma 200. Wannan kai masa magana sai ya ce ai masu buƙatar ne da yawa. A yau da za ka ba da dukiyarka gaba ɗaya za ka iya biyan masu buƙata? Aka iya ba, kawai ka ba wanda suka samu, ragowar ka ba su haƙuri. Kuma yanzu da ka ba da 200 biyun wadata kowa kai? To shi ne ai. Wannan ya ce Allah ya yi wa mahaifiyarmu rasuwa, ta barni ni da ya ta bani da yaya ta mace. To malam ya za